Fa wasu mutane suna shirin kashe Peter Obi, ko in ce rayuwar Peter Obi tana cikin hadari a halin yanzu, kamar yadda ya faɗa da bakinsa. Kuma hakan ya faru ne bacin da ya saki wani bidiyo dogo yana taya 'yan Najeriya murnar shigowa sabuwar shekara, inda ya faɗi maganganu masu zafi a ciki. Ai kuwa jiya ya fito ya post a page na Twitter yake cewa fa jama'a ku kawo ɗauki, domin saƙonin da na faɗa a bidiyo na New Year fa ya sa ana bibiyar rayuwata, fa ana shirin a kashe rayuwa. Don Peter Obi ya ce a cikin bidiyon nashi, a taƙaice da Peter Obi ya soki gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu, a inda ya ce Najeriya ta zamo cibiyar talaucin duk duniya. Akwai miliyoyin mutane a cikin Najeriya a cikin talauci a halin yanzu. Sannan ya ƙara cewa fa kullum lamarin Najeriya ƙara taɓarɓarewa yake, ba abin da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu take in banda tayo mutane ƙarairayi da ƙarairayi akan an gyara, kuma ba abin da a gyara. Ba dai ku ji da kunnen ku abin da ya faɗa.
Security situation of our country is worsening daily, despite contrary positions and claims by the government of improvement in all spheres of human endeavor. Nigeria remains one of the poverty capitals of the world, with over 100 million in extreme poverty.
Har dai zuwa ƙarshe. To bacin bidiyon Peter Obi ya fita ne fa, sakataren yaɗa labarai na APC ya fito ya ce wa Peter Obi fa ya kai su bango, ya kai makura, kuma ya saurari duk abin da zai faru da shi. Kun gani, he crossed the line and he should be ready for whatever he gets.
But Mr. Obi has crossed the line so many times. And I think that at this point, he has coming to him whatever he gets, he needs to.
Nan take Peter Obi ya fito na neman ra'ayin jama'a fa da Allah da Annabi a kawo ɗauki fa, ana shirin za a ɗauke rayuwarsa. Nan take Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya magana yana bin bayan Peter Obi. Ta ɓangaren APC, ko in ce shi sakataren yaɗa labarai na APC, ya ce shi bai magana ɗauke rayuwar Peter Obi ba. Ya ce Peter Obi ba abin da yake in ban da ya gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu zagon ƙasa. Ya ce duk alƙawarin da Peter Obi ya ce zai hayi zai in ya hau zaɓe fa, shi fa Tinubu yake yi a halin yanzu. Amma ba abin da Peter Obi yake in ban da ya ƙara wa gwamnatin su bakin jini. Kar ku gani da idanuwan. To na suka su ji complete bidiyon, gashi nan saka muku shi gani.
To you as a Nigerian interested in the progress of the country. The political, economic, and security situation of our country is worsening daily, despite contrary positions and claims by the government of improvement in all spheres of human endeavor. Our national challenges are visibly worsening. Our nation and its fortunes are in clear reverse. The indices are clearly indicative of our decline. Thus, Nigeria remains one of the poverty capitals of the world, with over 100 million in extreme poverty and more than 150 million in multidimensional poverty. The situation has deteriorated significantly in the past 18 months under the current administration. As a nation, we are falling from being the highest GDP in Africa in 2014 at $574 billion and a capital of about $3,500 to now ranking the fourth with a GDP less than 50% of what we were a decade ago, about 200 billion, with per capita less than a third, about 1,000. Our nation remains one of the most insecure and least peaceful in the world today, with countless communities and families displaced from their homes and now living in IDP camps. According to the Global Peace Index report, Nigeria ranks 143 out of 163 countries in terms of peacefulness, an indicative of high
Ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa da gaske wani abu ake shin a yau Peter Obi ya fito ya magana, ko kuma dai kawai ƙarya yake? Ma haɗe a comment section, Allah sa mu dace.